Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get this video, we want to wan quickly review to una concerning the things wey be say e dey happen right now for inside this country, Nigeria. This one na the video wey be say Peter Obi himself take shock the Northerners. Peter Obi put the Northerners on their toes. They be wan try to checkmate Peter Obi during this very visit to Kano, the Emir of Kano, Bayero. They gather Peter Obi, they ask am question, wetin be the vision wey be say he gets for the Northerners. Hear wetin Peter Obi narrate to these people. Now this video you will take know say Peter Obi not just be an ordinary politician. No. If you watch this video finish, you will understand why e be say we all dey lift up our hand, dey support Peter Obi. Before I leave you to watch this video, I want ask you for one favor. I beg, help us to share this video, and not be only that one. Also help us to like this video, because na the only way wey be say YouTube will fit help us publish this video, because na their policy na it be that very one. Thank you for your understanding. All right, watch this video. We'll come back for the conclusion.
It's a pivotal point in the north, where we are coming from, the challenges that the northern Nigeria has, and the challenges that Kano has as a center of commerce that has debilitated, that has gone down completely. What plans do you have to northern Nigeria and Kano in particular?
Well, I will start by actually talking about the start by basically saying what we're going to do globally in Nigeria, how to provide a purposeful leadership. First is to secure Nigeria. We need to deal with issue of security decisively. Unite the country, bring cohesion within the country. We need to restore rule of law and order. We need to move the country from consumption to production. We need to deal with the issue of human capital, education. I can go on and on, but these are critical issues under our priority. Let me stop here. But in the North specifically, where we have very, very dear situation, number one thing to do in the North is security. You need to secure the North. You need to get the farmers to go back to the farm. You need to ensure that they have access to all support, especially financial support, to be able to increase their production. And you need to start immediately, like I also said, that the vast land in the north, the uncultivated vast land in the north, must now be cultivated for increased food production, for increased food production, for export of agricultural goods. All this will culminate in reducing poverty in the north, creating jobs, because we're going to pull a lot of people out of poverty. But at the heart of all this, like I said before, is the issue of security. Today, when we talk about is food inflation, and that is the cause by insecurity. That's why you must deal with insecurity decisively and make sure that you start doing things in North. In a place like Kano, I'm a trader. I'm a finance person. You can't talk about trade in Nigeria when I was trading without mentioning Kano. Today, it is the opposite. So you need to quickly bring back Kano to what it used to be. Kano used to be what you can call an industrial center. I think that needs to happen as quickly as possible. And doing that is you supporting businesses by ensuring that there's companies that they want to operate in Kano, giving the conducive environment, the support, and everything. In the north, you need to invest in education because today we have 20 million people out of school, majority of which are in the north. You need to invest in education in the north. The more educated people are, the better their life and the better their economy. It is critical that we start dealing with issues of the north as aggressively as possible.
So let engineer translate your speech.
To, abu na farko zai yi shine ya tabbatar da cewa an samu tsaro a arewacin Najeriya wanda Kano tana cikinsa. Domin shi tsaro idan babu shi ba za a je makaranta ba, 'yan kasuwa ba za su je kasuwanni ba, manoma ba za su je gonakinsu ba. Saboda haka wannan tsaro shine a'ala akan abin da ya sa a gabansa. Kamar yadda muka sani, waɗanda suka yi mana alkawarin za su zo su tsare arewa, kullum abin da suke sai dai su fito su jajanta wa al'umma in an sace mutane, in an je an mata ko an musu fyaɗe, su fito su jajanta kamar ba su ne alhakinmu ya rataya a wuyansu ba. Saboda haka shi tsarinsa shine ya tabbatar da wannan tsaro ya samu a aikace ba a baki ba. Na biyu kuma zai tabbatar da cewa an samu haɗin kai na ƙasa na 'yan ƙasarmu Najeriya, domin abin da yake faruwa yanzu shine kowa ya ɗarare jikinsa. Ɗan kudu yana ganin shi ɗan kudu ne ba ɗan Najeriya ba, ɗan arewa yana ganin shi ɗan Najeriya ne. To idan al'umma za su mai da hankali ga wanda zai ba da shugabanci na gari, wanda zai yi adalci, kamar yadda musulunci ya tanadar, al'umma tana ɗorewa a kan shugabanci ko da ba wanda yake musulmi ba idan akwai adalci. Amma ba za ta ɗore ba ko da a hannun musulmi ne wanda ke zalunci. Sannan kuma ya ce zai tabbatar da farfaɗo da masana'antu na Kano. Ya ce domin duk wanda ya maganar Kano ya san cewa Kano ita ce cibiyar kasuwanci kuma cibiyar masana'antu. Ya ce shekaru 30 ko 40 da suka wuce yana zuwa Kano, yana ɗauko jirgi daga ƙasar waje ya sauko a Kano, ya kwana ya gama harkokinsa da zai daga nan ya tashi daga nan kuma ya tafi Enugu. Ɗazu hirar da muka yi da shi kenan da muka je wajen mai martaba sarki. Saboda haka ya tabbatar zai yi wannan. Sannan ya yi maganar abubuwa na albarka da Allah ya mana na albarkar ƙasa da noma, wanda Kano tana da murabba'in kilomita 70,171, wanda wannan girman ƙasa da Allah ya bamu ita idan aka yi amfani da ita wajen noma ta, kuma a matsayinsa na mutumin da yake ma'aikacin banki ne kuma ya kafa banki ko banki ne daga cikin manyan banki a Najeriya, yana da dabaru iri-iri wanda zai fito da dama da yadda za a samu kuɗaɗe su shiga hannun manoma, ba kuma irin wanda ake na walawala yanzu ba. A je a fito da biliyan 10 kafin ta wuce Suleja ta koma miliyan 100. Saboda haka zai tabbatar da cewa wannan tsari kuɗaɗe ne da za su shiga hannun manoma kai tsaye, babu Dillali a tsakani. Saboda haka za a yi wannan, kuma zai tabbatar da cewa Kano an tasar da masana'antunta yadda maimakon shigo da kaya a kawo mana duk abin da muke buƙata, to za a tada waɗannan masana'antu, masana'antun nan su yi aiki, a ɗauki yaranmu aiki a wajen. Yayin da aka ɗauki yara aiki, kaga ba za a sami 'yan daba da kuma masu sare-sare da masu sata waya ba. So wannan shine a'ala akan abin da ya sa a gaba. Sannan kuma ya ce zai mai da hankali ya tabbatar da cewa tattalin arzikin Najeriya an gyara shi, an tsaida shi akan tafarki madaidaici yadda ba za a ringa samun hauhawar farashi ba. Domin hauhawar farashi yana da alaƙa da wannan rashin zaman lafiya da tashin hankali da ake samu. Duk inda za a ce yau ba za a yi noma ba, to dole kayan abinci da farashinsu zai ƙaru. Sannan kuma ya ce yana son zai mai da hankali akan taimakawa da farfaɗo da daraja na ilimi. Domin duk al'ummar da take da ilimi ko kuma aka ilmantar da ita, to ba za ka haɗa ta da al'ummar da mafi akasarinsu suka rasa ilimi ko kuma suke fama da talauci da kuma jahilci ba. Saboda haka mu a matsayinmu na 'yan Arewa, ba mu da abin da ya wuce, buƙatar mu bata wuce wannan ba. Duk wani abu da zai zo daga bayan wannan, to nafila ne. Kuma alhamdulillahi, rana ba ta ƙarya, an ce sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. An gwada wane, an gwada o'o, an gwada wancan, an gwada wancan. Dukkanin alƙawarin da aka yi, ku nan shaida ne, kuma al'ummar jihar Kano da al'ummar Najeriya shaida ne cewa an yi, an yi, an gwada, an gwada, ba a yi ba. To amma alhamdulillahi, idan aka duba tarihinsa, ko da ke zan bari wataƙila za a zo kan wannan shugabanci da ya bayar a jihar Anambra, abu ne wanda yake abin koyi kuma abin sha'awa. Na farko ya yi adalci, na biyu ya riƙe amana, na uku yana da tsantseni wajen kula da dukiyar al'umma, na huɗu kuma ya tafi ya bar zunzurutun kuɗaɗe a cikin lalitar gwamnatin jihar Anambra ba tare da yana tunanin yanzu zan tafi bari in ba da kwangila yadda zai wawure wa'annan kuɗaɗe ba. Kuma shi kaɗai ne gwamna a Najeriya da ya zo ya soke doka da dukkanin ƙasashen jihohin ƙasashen ƙasar Najeriya suka saka cewa idan gwamna ya bar aikin gwamnati za a gina masa gida, za a ringa saya masa motar miliyoyi, za a ringa ba shi kuɗin zuwa asibiti. Har zancen nan da muke da ku ya soke wannan doka a jihar Anambra. In kai gwamna ka tafi, to ka je ka samu sana'a ka kula da kanka, amma ba kuma ka dawo ka zama larura akan al'umma ba.
Mr. President, religion and tribalism are two most important mechanisms used by most of our leaders in Nigeria. What assurance are you giving to divide the Nigerians? What assurance are you giving to Nigerians that your own will be different?
See,
To na Alhaji Nasiru, ka yi mun ka yi mun ɗan waken zagaye.
Out.
To,
So, yi da Hausa, ita tambayar da Hausa, ita tambayar da Hausa.
Yawa.
Ita dan a ci gaba ba?
To, Kamar yadda Nasiru Zango yi wannan tambaya.
Ita tambayar da Hausa. No, cire suna. Okay, ci gaba.
To, kamar yadda yi wannan tambaya, ya bayyana cewar wato bambancin addini da ƙabila da yare ya taka rawa wajen kawo rarrabuwar kai a tsakanin al'ummar Najeriya. Wanda a yanzu haka al'ummar Najeriya tana tafiya ne akan wannan gwadabe na rarrabuwar kai. A matsayinsa na ɗan takarar shugabancin ƙasa, a matsayinsa kuma na masani akan harkokin da ya shafi shugabanci, wani irin rawa zai taka kuma wani dabaru yake da shi wanda zai tabbatar da cewa wannan cuta da ta yi yawa ga al'umma an samu maganinta?
But Your Excellency, I think you have already had the question. But just to emphasize it, he said the major twin evils that is facing this country, Nigeria, is the issue of religious and ethnic sentiments. And this has gone a long way in stagnating the progress of this country. What strategy, what are you going to do different from our previous leaders to see that this issue that bedevils our country becomes a thing of the past?
Well, I've said consistently, the issue of ethnicity and religion and other biases used in the past is elite conspiracy to continue criminalizing Nigeria and producing poverty for the entire Nigeria, which must be stopped in 2023. Because all he has produced is that he has made Nigeria to be a country with the highest number of poor people, highest number of out of school children, highest number of youth unemployment. I can go on and on. And it must be stopped in 2023. The poor people in the north don't buy bread cheaper than people in the south. So where is the ethnic benefit? Katsina is far more insecure than Ogun State. Yeah, that's where the president comes from. You can't go from Abuja to Kaduna by road, by air, or by train. And another is in government. Same thing about religion. There's no place Muslims buy bread cheaper than Christians. There's no place Christians buy food cheaper. The poor people in the north are more than it is in the south. So it's not religion, it's not ethnicity. It is elite conspiracy. Election in 2023 must be by character we can trust, competence, capacity, and commitment to start turning around Nigeria. And I've said, I'm a Nigerian. I don't want anybody to vote for me because I'm from the East, because I'm an Igbo man. I don't want anybody to vote for me because I'm a Christian. I don't want anybody to vote for me because it's my turn or by my connection. I want people to vote for me based on the verifiable character of consistency, because I'm competent, because I have the capacity and commitment, and I assure everybody that as a committed Nigerian, I will be held responsible from day one. I'm not going to give excuse. The job of leader is to find solutions. And from day one, I'll be in charge. I will work with the vice president and other members of our team. As a team, we will be responsible. We're not going to give excuse. We're not going to look at the past. We're not going to tell you what we
All right, my great and wonderful people, I believe say all of us don listen to this very video. Any other thing they want to be say you want to ask or you still get doubts? A reasonable man see these people, they speak. They don't need any soothsayer to let them know, say, okay, now this one be the right person. When they say yes, it will really make us see the light of the day. We pray, just as all of them gather together right now to interview this man, say they really put this word to heart and also encourage their people to give this man chance. Because the people when they say you see, say they gather together, so they not just be ordinary people. They be people when they say they get voice for the northern region of Nigeria. And we equally know, say people like this, they fit tell a group of people of thousands or millions to say, now this one we want, and they will really obey. This one are one thing when they say it dey common for the northern region of Nigeria. And we see the hope, say God will also Through this interview and everything wey be say they listen to so, still touch their mind not to dey sentimental about their own region or their own tribe. May they also turn around to look the sky from another angle. Yes, this one na our prayer. All right, my great and wonderful people, this one don bring us to the end of today's broadcast. And again, not forget to help us like this video so that YouTube will still help us recommend them to every of our people anywhere wey be say dem dey, because as we already talk, na their policy. The more you like this video, the more they recommend them to people. Thank you once again for your understanding. We would like to draw the conclusion of this program here. We will see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye-bye.